Ƙarshen aya ta 171. Haka ne ko? Aya ta 171, faɗin Allah ta'ala: yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Haka na rama ko? Yau za mu tashi farkon aya ta 172, faɗin Allah ta'ala: alladhina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Nam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: alladhina istajabu lillahi war rasul. A baya Allah ya ce waɗannan wanda suka yi shahada yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna masu yin bushara, suna masu yin albishir da ni'imar Allah da falalarsa, da kuma cewa wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, Allah baya tozartar da ladan waɗanda suka yi imani. Kamar mun ce da Allah su waye suka yi imani, sai ya ce alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh, su ne waɗanda suka amsa wa Allah. Istajabu da ma'ana ajabu, su ne waɗanda suka amsa wa Allah, suka amsa wa Allah kiransa, suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'di ma asabahum al-qarh, bayan wato miki ya same su, an jicci musu ciwo a yaƙin Uhud, amma washe gari aka ce su fito, kuma a daidai wannan lokacin suka fito. Shi sa malamai suka ce wannan ana magana ne akan abubuwa kamar haka. Na farko, wasu suka ce ana magana ne akan gazwatu Hamra al-Asad, wanda wani guri ne bai wuce mil 8 tsakaninsu da Madina ba. To da haka ranar washe gari da aka yi yaƙin Uhudu shine rana ta biyu bayan Uhudu, shine ranar ta biyu bayan Uhudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi kira da cewa a samu wasu su bi bayan mushrikan nan dan su razana mana su, su gane cewa wannan nasarar da suka samu ba wata nasara suka samu ba. Amma manzon Allah ya sa sharaɗin cewa ba wanda zai fito zuwa gun wannan mushrikai sai wanda jiya ya je da shi aka yi yaƙin Uhud. Amma duk wanda ya zama sa a gida bai je yaƙin Uhud ba, to yau shi kuma babu shi. Wannan a nan aka samu mutane kamar mutum 200 suka fito suka bi shi. To da suka fito suka bi shi, a suka bi wannan mushrikan. To wannan shine yasa kaga an ji musu ciwo jiya, an yi ragarga da su jiya, ga miki a jikinsu, wani ma yana dafa wani, haka suke tafiya. Amma manzan Allah ya kira washe gari sallallahu alaihi wasallama, kawai sai ga sun fito saboda neman yardar Allah. To shine Allah yake faɗar halin su, ya ce alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum alqarh. Su ne waɗanda suka amsa kiran Allah, suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ciwuka munana sun same su, an kashe wasu, an je wasu ciwo, amma tare da haka suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha take cewa da Urwa ibn Zubair, tace da shi: yabna ukhti, ya kai Dan dan uwata, saboda Urwa ɗan gidan Asma ne, Asma 'yar uwa Aisha ce. Az-Zubair shine mijin wa Asma. To shine Aisha take ba shi Urwatu labari, tace kana abawaka minhum Az-Zubair wa Abu Bakr radiyallahu anhu. A cikin waɗanda aka ce alladhina istajabu lillahi war rasul, akwai Az-Zubair ibn al-Awwam, sannan akwai Abu Bakar a cikin su. Tace lamma asaba nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam ma asabahu yawm Uhud, yayin da abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi a ranar yaƙin Uhud. Wansarafa anhu al-mushrikuna khafa an yarji'u. Mushrikai suka juya suka tafi garin su. Manzo Allah sai ya ji tsoron kar su dawo. Sai manzo Allah ya ce man yarji'u fi atharihim, waye zai bi gurbin su, waye zai koma ta kan gurbin su? To a nan aka samar da mutane 70, daga cikinsu akwai Abubakar, akwai Azubair ibn Awwam, wanda suka bi su don su razana suka su dawo. To gajerin yadda sahabbai suke, an fa kashe wasu jiya, an jiyo wasu ciwo, wasu ma sun sai dogara da wasu.